Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 157. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Dakta ɗinsu ya kira ya sanar masa ya je gidansa please da gaggawa, ana buƙatar sa. Yana yankewa ya kira DPO ɗin da ke station ɗin kusa da unguwarsu. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Daga haka ya sake gwada kiran Ami, ba a ɗaga ba. Daga haka ya sake gwada kiransa Ami, amma ba a ɗaga ba. Dole wayar ya ajiye ta da su Walid da suka koma bacci, ya ce su shirya. A gurguje duk suka yi shirin. Cikin sa'a ya kirawo train station ya samu ticket. Gidan su AA ya nufo yana ci gaba da gwada kiran Ami, amma har suka iso ba a ɗaga ba. Ami wayar tana a silent ne, ana ta kuma wannan kai kawon na Manal, sai ga na Mami. Shi yasa sam ba ma ta san Daddy na kiranta ba. Sai yanzu da kowa ke fita ta ɗauki wayar don kiransu Shahida, ta ci karo da missed call ɗin Daddy da yawa. Sai daga gaban ta ya faɗi, aiko ta yi ƙoƙarin kiran shi daga baya. Aiko kasancewar shi ɗin ita ma yake kiran dama, ko ringing ba ta ba ya ɗaga. Cikin tashin hankali Ammi ta ce masa, "Daddyn Hamid, lafiya dai kuwa? Tarin missed call ɗinka sun tada min hankali." Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya sanar mata ai gashi na ma a gidan Darma ɗin. Yana tare da babban yaya yanzu haka. Haka cikin sa'a Daddy na shigowa cikin gidan, babban yaya na fitowa daga ɓangaren sa shar da shi. Ɓangaren Umma yake shirin wucewa ya hango Walid na fitowa a mota, shine nufosu. Ko da Ami ta fito ta samu har su Abba ma sun fito, don Daddy ya ce ba zai shiga ba. Train ɗin su na gab da wucewa. Ko da Daddy ya gaya mata ta shiryo su wuce, hankalinta sake tashi yayi. Abba ne ya ce ta kwantar da hankalinta, ga abin da ke faruwa. Ai fa Ami da saurinta ta jiya cikin gida tana sanar masa Hajiya Basariya ma na nan tare da su ai. Daddy ya ce ya kora ta. Shi kuma ya fara ƙoƙarin saya musu tiket ɗin, da farko ya manta ne ma baki ɗaya tana nan ita ma. Babu abin da Ami ta ɗauka sai wayarta da handbag ɗinta. A cewar ta Amal ta taho mata da sauran kayan. Kowa na ta jajanta al'amarin. AA na son tashi babu dama, haka ya haƙuri ya ba Ami da addu'a. Amma ya sa a ransa insha Allahu ko yau bai bi bayan su ba, Kaduna zuwa gobe zai je. Sai da su Ami suka wuce sannan su Ummu suka dawo ciki aka fara jajantawa. Sai lokacin kuma babban yaya yake jin Lili da Mami babu lafiya. Sai ga yaya Fauzan shi ma kamar an saita. Farin ciki matuƙa suka nuna da jin daɗin labarin cikin Lili. Suka jajanta na Mami da ke kwance tana jin kowa, amma ta yi lamɓo. Shi dai Arke ya san ba bacci take ba, amma ya shiru kawai. Cike da tsokana yaya Fauzan da ke kallon AA bayan ya gama duba result ɗin gwajin Manal ɗin, wanda Arke ya bashi da neman magana. Kasancewar yana zaune ne a bedside drawer kusa da AA, ƙasa ƙasa ya ce masa, "Wato yaron nan dai kai bala'i ne. A fa ranar da ka tafka tsiyarka, a ranar fa komai yakan kama." Baki buɗe AA ya kalli yaya Fauzan, sai kuma ya kalli inda babban yaya yake tsaye jikin madubi yana danna waya. Ganin hankalinsa ba a kansu yake bai dawo da kallon sakan yaya Fauzan da ke dariya shi da Arke. Sharaf Arke ya ce, "Kai kuwa babban sauro ne fa. Kai ma ka san so ɗaya yake shan jini a kwanta. Bugun 'yan bal ake gaya maka son." A yi dariya suka sake fashewa da shi har babban yaya na ɗagowa ya kalle su sai ya ce musu, "Kai kuna lafiya kuwa?" AA da ya watsa musu harara ya ce masa, "Ina fa suka ga lafiya yaya? A yau sai kun haɗa da addu'a." Arke ne ya ce masa, "Tare da kai za a haɗa a yi mana addu'ar kai. Ka gama tafka tsiya a ɗaki ka fito kana mana wani sanyi-sanyi kai na Allah ko?" Arke ne ya maganar yana hararar AA. Kai AA ya girgiza kai, babban yaya murmushi tare da faɗin, "Ko biyun nan dai kun saka min auta a gaba. Bayan kuma kuna da tambarin a goshinku." Yaya Fauzan ne ya carab ya ce, "Ai mu yaya ba mu musu ba, shi kwafa. Yana ta wani ciccin magani yana wani dakewa. Kai yau ba gashi fuskarsa murmushi ya ƙi barinta ba alamar godiyar Ubangiji." Da gudu babban yaya ya waro idanuwansa akan yaya Fauzan. Ce masa, "Oh, iya shegen naku ya bar kan auta ya dawo kaina kuma kenan." Yayi maganar yana wurgo ma yaya Fauzan gwangwanin turare. Me Arke da yaya Fauzan za su yi in ba dariya ba? Shi kansa AA ƙasa ya da kansa yana murmushi. Dariyar ko yana danne ta da ƙyar. Dan har ga Allah shi ma fatin da babban yaya shigo gulmarsa yake yi a zuciyarsa.
Fuska su a sake ga wani ƙyallin angwanci da cikar kamala a tattare da shi. Ƙamshinsa ga baki ɗaya ya gauraye wanda ba nashi ba. Oh, yaran nan jinya kuke yi kuwa ko shagalinku kuke yi? Ummu da ta leko ta faɗa tana kallon su. Muƙuyi AA ya haɗiye murmushinsa yana nuna Arke da Fauzan. Ummu, kin san in dai waɗannan biyun na waje to sai addu'a. Sun addabe mu, ki kora su waje don Allah. Ummu da ke satar kallon babban yaya ganin yadda fuskarsa ke ta annuri ga murmushi ya ƙi barinta ta ce, Ai za a kai ga haka auta. Kun sa marasa lafiya a gaba don iya shege sai dariya kuke yi. Arke ne ya ce, Anti, ai bacci suke yi. Kuma dariyar mu nutsuwa ma za ta ba su su duka, ke dai ki je ki ci gaba da hidimar bikinki maman anguna. Kai kawai Ummu ta girgiza tare da faɗin, to Allah ya shirye ku. Nan ta jiya ta fita. Kusa da babban yaya Arke ya koma ya tsaya. Da sauri babban yaya ya ce, Kana cewa tak zan ajiye kawun nan gefe na yi ta auta yau. Tunda na fahimci kai da Fauzan kun zama 'yan iska yanzu. A yanzu kam AA sai da ya dara. Allah sarki babban yaya yana tsoron 'yan iska biyu su ta sashi a gaba. Arke da Fauzan kam dariya ba a magana. Arke ne ya ce, Haba son ya da tsarguwa haka. Ni fa tambaya kawai zan yi amma kana neman fassara ni da wani abu kuma. Babban yaya ne ya harare shi tare da faɗin, Bar tambaya ka na yafi. Shi yasa auta ya raina ku wallahi Allah. Manyan banza ne a nan kawai. Ku dai tuna ga Lili nan kwance za ta iya farkawa ta ji ku ga kuma mami. Cike da mugunta Arke ya ce, Ai mami ma bacci take bilhaƙi. Lili kam tashinta ba yanzu ba. A hankali hawaye suka silalo ta gefen fuskar mami. Kasancewarta ta can take kwance ta juya musu baya ba gani suke ba. Tsinuwa take jera ma Arke a zuciyarta tari-tari. Dan yau tsanar da take ji tana masa ta fita kullum shi da kowa da ke a Darma family. Wani irin suka zuciyarta da ƙona ta dukkan hirar da suke yi take mata. Zuwa yanzu ji take ta zo gabar da ba za ta iya haƙuri ba. Dan in har ta kai hakan to lallai Fatima na shirin cinta wasa ne. Kuma wannan cikin ta yi alwashin ko za ta tafi tsirara sai ta zubar da shi wallahi. Manal ba za ta taɓa haifarsa ba. Ni ko na ce, ashe watan samun matsalar AA da mami ya tsaya kuwa. Dan wannan cikin duk wanda ya gegen taɓa shi ko ɓarar da shi dai in bara dai in shiru. Ɗan soyayya ne fa. Kuma komo masu karatu da sauraro sai inda ƙarfin ya ƙare. Ko ya kuka ce? A nan mami na a birkice da batun ciki. Can ma ɓangaren Nibras da Sahiba da Sunuratu da uwarsu. Cike zukatansu suke da baƙin ciki bayyananne. Kai ka ce sun haɗa miji ne da Manal ɗin su dukkansu. Dan kishinta suke ji na gaske a zukatansu bayan kishiyoyin nasu. Karan farko Nibras ta ji wani abu mai kama da tashin hankali a ƙasan zuciyarta game da haihuwa. Sati 4 kacal a cikin na biyar Manal na da cikin masoyinta AA. Ita ma fa na jima fa nan da wani sati 5 ɗin za a iya cewa tana da cikin mijinta kuma. Haka ma Amira za ta iya samu. Ba Sahiba an ce ciki ne da ita ita ma. To ita fa. Zuciyarta ta yi mata wani kalan motsawa. Ai babu shiri ta ɗauki waya ta kira mamanta ta labarta mata komai. Ita ma dai maman ta hankalinta ne ya tashi. Dan sak irin tunanin Nibras ɗin ne ya zo mata a zuciya a sanye mom ɗin ta ce mata, Nibras, ko dai kin sha wani abin hana ɗaukar cikin ne a farkon aurenku? Shekara 5 ana shirin ƙulla ta shida ba wasa ba. Kin fa samu Sahiba da tsohon ciki a gidan nan. Ta haifa kina nan, ta raina ta yayi ta sake samun wani ta haifa ta raina ta yayi. Ba dan ma jinkirin da ta samu ba, da yanzu mai bi ma ta yi wani cikin da aka ce ta samu zai zama na huɗu ne. Ga kuma wadda aka auro jiya jiyan nan ita ma har ta samu. Su ma waɗanda suka shigo gidan karki raba ɗayan biyu nan da wani sabon watan su fara amaye amaye. Tunda dai ɗaukar cikin yanzu ba wuya ne da shi ba. Shi kenan kin zama 'yar kallo mu da dukiyar Darma sai hasashe daga nesa muna ji muna gani wasu suna ci. Lalle muna cikin babbar jarabawa. Dan ba haukan kishi ya kamata na taya ki ba Nibras. Rashin samun ciki ya kamata ya dame ni a wannan gabar. Nibras, kin sha wani abu ne? Ki gaya min dan Allah na san ina zan kama ina zan samu mafita. Shiru Nibras ta kalaman mahaifiyarta na mata lugudan daka a zuciya da ƙwaƙwalwa. Mahaifiyar ta ce ta daka mata tsawa daga can ta ce mata, Nibras, da ke fa nake magana kin mun shiru. Ki faɗa min kin sha wani abin hana ɗaukar cikin ne don ubanki? Tsabar yadda tsawar ta razana ta sai da ta zabura jikinta na rawa. Sai kuma hawaye shar suka shiga ziraro mata kamar an buɗe famfo. Ta san halin mahaifiyarsu sarai da abin da za ta iya yi. Ta musu raino na gata musamman ita da take mace. Amma idan tana son abu ba kai mata ba ka banu. Sarai za ta iya ɗaukar ta ta kai ta asibiti a bincike ta. Don haka gwara ta faɗa mata gaskiya kawai. Muryar Nibras na rawa ta ce, "Wallahi mam, allura ce kawai ne, kuma lokacin ma da suka ce za ta daina aiki tuni yayi. Kuma wallahi daga nan ban sake zuwa na yi ba. Ban kuma sake shan komai ba shekara kusan 4 kenan." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ban taɓa sanin kewa wuya bace mai dusa a cikin kai irin yau ba. Ashe ni wahalar banza ma nake. Nibras, dama ke muguwar yarinya ce ban sani ba? Wallahi da na san abin da zaki yi kenan da ni na auri Aliyu Darma ɗin ma kawai bayan mutuwar ubanku. Kuma wallahi babu abin da zai hana na haifa masa ɗa a shekarun nan nawa. Ai shikenan sai ki fara shirin dawowa gida sai mu ci gaba da gogaji gida. Dan amarya dai kam ta gama samun gida. Dama ga ta 'yar uwarsa. Ke da kanki yanzu kike faɗa min murnar da suke yi akan cikin facalau. Shi yasa dama ga kinan kokar jini baki da shi a gidan. To kin kasa sama musu abin da suke so, mara hankali wuya kawai. Ita mahaifiyar tata ta kashe kiran. Wani irin kuka ne Bras take yi don tamkar uwar tata ta mata allura ne mai ƙarfin gaske a yanzu. A ɓangaren su Sahiba kam ko leƙa duba mami basi ba, kuma sun ji sarai an ce ta faɗi. Balle kuma Manal da ta samu ciki. Suna can suna ƙulla hanyar salwantar da cikin Manal ɗin kamar yadda mami ta yi alwashi. Maman Sahiba ta rantse ta ƙara rantsewa Sahiba ce kawai za ta haihu a gidan sai Nuratu idan ta shigo ita ma. Amma har Najima da Amira da Nibras ba su isa ba. Dukiyar Aliyu Darma ta 'ya'yanta ce kawai a gidan. Har mami da ta haifi 'ya'yan zero za ta tashi. Balle Ummu da ta yi wahalar banza. Sahiba dai da ake makarin ruwa hawaye ne kawai take yi. Haka ma Nuratu kuka take riris a jikin Hajiya Turai da ta zo da likitar da za ta duba Sahiba. Dan da wani mugun zazzaɓi ta tashi tana ta sumbatu, dole Nuratu ta kira Nana ta sanar mata. Shi ne babban yaya na fita suka shigo bayan hanyar bedroom ɗin Amira ta sha harara. Hajiya Shuwa kanta yau ta sha zage gwargwadon iko, ba ma Ummu kaɗai da babban yaya ba kansa. Suna gama ƙulle-ƙullensu Hajiya Turai da ta fito ta kiran Sille ta labarta masa komai. Dariyar mugunta ya tare da faɗin, "Ai na daɗe da gane shegiyar matar ƙanin nan naki mayyar kuɗi ce. Sha-sha-sha kafin 'ya'yan nata su gama haihuwa mazan nasu su mutu ni na gama tatike su. Dan sai na ƙarar da abin da Kamila ta tara kaf ta koma amso na 'ya'yan nata tana tura min. Ƙarshe ta fara satan namijinta shi ma don ubana ma ai yana da haƙƙi a cikinsa ai." Sai kuma ya wani kwashe da dariya cike da mugunta. Hajiya Turai na taya shi. Dama Haula ta kira shi ta gaya masa komai na zancen ciki da faɗuwar mami yanzu babu jimawa. Barci babban yaya bar Amira na yi, don haka bata san wainar da ake toyawa ba sai kusan ƙarfe 11 ta farka. Wani irin zazzaɓi take ji a jikinta ga ciwo ko ina da ke mata. Tunda ta ga babu babban yaya a ɗakin ta san ya fita ne. Sai dai akwai wayarsa da ya ajiye a bedside drawer. Cikin dauriya ta ɗan kimtsa ɗakin ta shiga bayi ta yi wanka ta sake gasa jikinta yadda ya kamata. Tamkar yadda dai babban yaya mata ɗazu. Sai kuma cikin ikon Allah ta ga maganin da momi ta dinga dafa ma Manal tana seed bath. Tunanin ita ma ta yi amfani da shi ne ya zo mata. Don haka ko da ta fito a wanka sai ta zura dogon hijabi ta ɗauki ɗauri ɗaya ta fito cike da dauriya domin dafawa a kicin. Gida cike yake da mutane, ai ba za ta so a shigo a ganta tana wannan tafiyar gwale-gwalen ba. Sannan ai ya kamata ta fito ta gaida su Ummu, amma a yanda take a haka ai da kunya. Dan duk wanda ya ganta Allah sai ya gane abin da ya faru. Ga ido a kumbura ta sha kuka. A bisa tsautsayi ta fito ɗin ne tana shiga kicin ta ji wayar da Hajiya Turai ke yi. Kuma tas ta ji abin da ta maimaita ma wanda suke wayar da Nana ta faɗa. Mamakin duniya ya zagaye zuciyar Amira. Gabanta ko sai faɗuwa yake yi. Da sauri ta baro kicin ɗin ta koma ɗakin ta. Zuciyarta na kai kawo da fasa maganganun dalla-dalla. To fa babbar magana.
Shin maman kishiyar tata ba uwa ɗaya uba ɗaya suke da mami ba ne? Kamar dai haka ta sani tuntuni. To kenan akwai wata a tsakaninsu. Ko kuma ajiya a duhu maman Sahiba ke yi ba tare da sanin mami ba. Wato su ba za su haihu ba sai 'ya'yanta kawai. Turƙa shi. Eh lallai ta san yau ta shigo family house aure kam. To lallai akwai tsallen baɗake kenan. Allah sarki Manal, ashe ciki gare ta. Ta taya ta murna sosai ita da yaya AA. Kuma ta yi alkawarin sai inda ƙarfinta ya ƙare wajen kare cikin nan. Za kuma ta sanya idanuwa a kansu Sahiba ƙwarai da gaske. To fa sabon wasa kenan tsakanin su Sahiba da Amira. Tura ƙofar da aka yi ne katse mata tunani, ta ɗago tana kallon sa. Shi ma dai kallon da yake cike da wani irin yanayi mai sanyi. Sai kuma ya ci gaba da takowa a hankali zuwa inda take. Zama ya kusa da ita ya sanya ta a jikinsa cike da kulawa ya ce mata, "Kin tashi?" Kanda ta jinjina masa kawai. Dan ba ta jin ma yin magana sam. Zafin da ya ji a jikinta ya sa shi faɗin, "Ya salam, zazzaɓi ne a jikinki haka? Ai ko bara na kira Uncle Rafiq ya duba ki ko?" Ganin duk yanda ya rikice ta riƙo hannunsa tana ɗan girgiza masa kai. Cike da shagwaɓa da dasasshiyar muryarta ta ce masa, "Ba fa sosai ba ne, zan warke, ba ga maganin da ka bani ɗazun ba, zan ƙara sha yaya." "A'a, ba zai yiwu ba Amira." Babban yaya ya faɗa yana ɗaukar wayarsa. Layin Arke ya kira lokacin suna fitowa da shi da Fauzan daga sashen Ummu. Saboda dangin mami da su yanzu ne za su wuce. Arke ne ya ɗaga wayar. Babu wasa a muryar babban yaya ce tura masa likita za ta duba Amira ba ta da lafiya. Jama'ar
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shine kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar slippers ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina domin an gwada kuma an dace an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.